Masu iya magana da yakan ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, ana sa ran al'umma sun gyaru. Idan ko matasa suka ɓaci, lallai ana sa ran al'umma sun ɓaci. Kaico, a daidai lokacin da ake dab da kaɗa gangan siyasa, a irin wannan lokaci ake amfani da dama daga cikin matasa wurin bangan siyasa, sara suka da dillancin miyagun ƙwayoyi da sauran ayyukan da bai kamata ba. Hakan ya sa a irin wannan lokaci wasu daga cikin jajirtattun matasa na wata sabuwar ƙungiya da suka kafa mai suna YDCP za su magance batun matsalan bangan siyasa da wasu daga cikin matasa ke yi. Ga kuma kaɗan daga cikin jawaban ɗaya daga cikin shugabanni na wannan jam'iyya na YDCP.
Muna tare da wani babban bako wanda ya zo da wata manufofi wanda za su iya cin mana gagaci, za su iya sa dukanmu da ni da kai mu samu wani alkhairi ko mu samu canji mafi alkhairi a gare mu. Amma zan so ku ji daga babban bakon namu. A babban bakon mu, ya da Allah ina so ka sanar da masu kallon mu da sauraron mu cikakken sunanka da manufofin da ya zo da kai.
Da farko dai sunana APRTS Abba Baladi Sogiji, ni ne Department Secretary na ƙungiyar haɗin kan matasan Afirka reshen Najeriya. Ƙungiya da take wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi sha'anin rayuwar duniya, wanda aka kafa domin samar da haɗin kai tsakanin ƙasashe 55 da muke da su a Afirka. Wanda iya nan reshenmu na Najeriya muna da ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda gwamnatin ƙasa ta san da su guda goma goma daga kowane jiha guda 37 da muke da su har da Abuja.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin. Wanda iya nan reshenmu na Najeriya a kowane ƙungiya muna da matasa sama da 1,000, wanda kuma kowanne a cikinsu yana da katin zama ɗan ƙasa kuma yana da katin zaɓe.
A cikin wannan ƙungiyoyin.
A cikin wannan ƙungiyoyin.
Masha Allah.
Wanda iya ƙungiyar mu na haɗin kan matasan Afirka kawai muna da ƙuri'u sama da 600,000, banda waɗanda suka goya mana baya da sauran masu son ci gaban ƙasa a Najeriya da ma nahiyar Afirka gaba ɗaya.
Wato Tunda da ka ce ƙuri'u, zai zama cewa masu kallo zai zama cewa kaman wani abu ne da ya zo da siyasa wanda za a iya canjawa ko a yi wani abu, amma dai ci gaba da bayani.
Ok. Mu matasan Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar haɗin kan matasan Afirka muna magana da yawun duka 'yan Najeriya, da babba da yaro, maza da mata, zuwa ga jam'iyyoyin da za su tsaya takara a zaɓen shekarar 2027. Bisa cewar duk jam'iyyar da ba za ta iya cire kaso 55 ba cikin kuɗin kasafin da ake baiwa shugabannin siyasa da naɗe-naɗensu, tun daga shugaban ƙasa, ministoci, gwamnoni, kwamishinoni, sanatoci, 'yan majalisun jiha da na tarayya, zuwa ga asusun 'yan ƙasa ba domin a ma 'yan ƙasa aiki da shi, ba za mu zaɓi jam'iyyar ba a zaɓen shekarar 2027.
Good.
Sannan kuma duk jam'iyyar da ta yi ma 'yan ƙasa alkawari tare da yarjejeniyar cewa da zaran sun hau mulki mun zaɓe su daga sama har ƙasa, zaman su na farko a majalisa za su tattauna ne akan cire wannan kasafin da suka ma 'yan ƙasa alkawari, ko da a ce ƙaramar jam'iyya ce, mu za mu bi bayan wannan jam'iyyar 100%. Za mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu a lokacin kamfen domin yin ma wannan jam'iyyar kamfen da rally da kuma in lokacin zaɓe ya yi.
Gaskiya ne. Wannan manufa naka manufa ce mai kyau. Ga duba ga yadda matasanmu suke kara zube kuma wasu ba su san kaman darajan kansu da mutuncin kansu ba, kansu a zube. Ya kamata a ce dama su farga irin wannan ƙungiyar. Masu kallon mu da sauraron mu, shi zai taimake mu a ce matasanmu sun kama, wato sun kama tudun dafawa, tudun ya kai mu tudun mai ake ce mai, Bahaushe ke cewa tudun mun tsira.
Tudun mun tsira.
Yawwa, good. To matasan mu inda aka kama irin wannan ƙungiyoyi da a wannan bawan Allah ya zo mana da shi a tsakani da Allah, to ina ganin tsakani da Allah saƙo ne mai inganci kuma saƙo ne mai mahimmanci. Sai mun tashi mun nuna wani abu matasan mu. Zan so ka ci gaba da a bayanin da kake yi.
In dai har yanzu ba a Najeriya ana tsarin demokradiyya ne, tsarin demokradiyya muke na 'yan ƙasa su suke da daman su zaɓi shugabannin da za su mulke su. Mu matasan Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar haɗin kan matasan Afirka muna bayan duk jam'iyyar da za ta iya cire wannan kasafin zuwa ga asusun 'yan ƙasa.
In na fahimce ka, zan dakatar da kai daga nan. In na fahimce ka, zai zama in dai ba gwamnati ne take ɗauki ɗaura ba, matasa ne za su zaɓa, tsofaffi dattijawa ne za su zaɓa, mata ne, 'Yan mata da tsofaffi mata za su zaɓa har a canja. To kuna tunanin kuma za ku iya canjawa?
Insha Allahu, da yardan Allah muna ƙoƙarin cewa in dai 'yan ƙasa suka ba mu goyon baya, suka ba mu goyon bayan ƙuri'unsu, insha Allahu za a samu canji a wannan zaɓen da za a yi na shekarar 2027. Kuma sun nuna mana cewa in duk jam'iyyar da ta iya fitowa ta cire wannan kasafin, sun nuna mana cewa kaso 45 ya da ya ishe, kaso 45 da ya rage ya ishe su. Sannan kuma ba an zaɓe su don kuɗi ba ne, sai dan su yi ma ƙasa aiki. Wannan kaso 55 da aka cire ya isa a gina ƙasa, a gina masana'antu, kamfanoni da industries a kowane ƙaramar hukuma, wa'inda za a samar ma matasan wannan ƙaramar hukumar aikin yi domin rage rashin aikin yi da kuma samar da hanyoyin kuɗin shiga a ƙasa.
Na yarda da wannan.
Kun ga ba sai mun je muna anso bashi ba.
No, ba bashi.
Sai dai ma mun samu hanyoyin biyan wa'inda ake bin mu.
Gaskiya ne. Gaskiya manufofinku masu kyau ne, kuma manufan da ka zo da shi, har in dai akwai ƙungiyan a ƙungiyance, masu kallon mu da sauraron mu, in dai akwai ƙungiyar nan a ƙungiyance, ya kamata mu ɗauke ta da muhimmanci, kar mu ɗauke ta da wasa, sabida tsakani da Allah yanzu an kawo wani gargara wanda matasa muna cikin wani yanayi, a ba mu kuɗi kaɗan ne mu zaɓi abin da zai kai mu da gurgunta ƙafan mu ko rayuwar mu ko ƴan uwan mu. Ya kamata mu canja gaskiya. Irin wannan manufan in dai kuna zuwa da shi matasa, to ai abin mu ɗauka mu sa a ko ina ne, a any social media da ake yi, mu sa a ko ina, saboda kowa ya gani kuma kowa ya fahimta, ya fahimci abin da ake yi.
A haka ne. Dama abin da muke muna so mu yi amfani da kafafen sadar da zumunta, gidajen rediyo, gidajen talabijin da sauran kafafen sadar da zumunta domin isar da saƙonmu zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Kamar irin jam'iyyoyin da suka tsaya takarar da kuma 'yan ƙasan su kansu ma su fahimci ina aka dosa, sannan kuma su mara mana baya a lokacin da muke buƙatan neman taimakon su. Saboda wannan zaɓen da za a yi kamar zaɓe ne wanda wannan zaɓen ita ce kamar ƙarshen zaɓe wanda ba za a yi zaɓen ba a taɓa yin irin zaɓen ba a Najeriya.
Kana nufin kamar wannan zaɓen da za a yi shine wanda ba a taɓa yin irin ta ba a Najeriya, saboda matasa sun ɗauki, sun lashe takobin canja ma kansu 'yan takarkari, ko in ce an sun canja ma kansu abin da suke ganin cewa zai zama musu mafi alkhairi.
Yanzu kaman kai ɗan jarida, aka ce yanzu an samu jam'iyyar, ko da a ce ƙaramar jam'iyya ce ta fito ta tsaya, shugaban jam'iyyar ya fito
No, ba ni za ka kalla ba, kalla masu sauraron mu da kallon mu.
Shugaban jam'iyyar ya fito ya ce su sun yi alkawarin cewa za su iya cire wannan kasafin zuwa ga asusun 'yan ƙasa. Kai ba za ka, a matsayinka na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, ba za ka ɗauki ƙuri'an ka jefa ma wannan jam'iyyar ba?
A na Support ni da kaina da ba ruwana da cikin ƙungiyan kuma zan zaɓe shi gaskiya.
To akwai irin ku da yawa, ɗan jarida, akwai irin ku da yawa wanda suna nan a zaune, wasu tsofaffi ne ma ba sa iya fitowa, amma duk wanda jam'iyyar da ko da a ce ƙaramar jam'iyya, ranar lokacin zaɓe za su ga yanayin cewa mahimmancin matasa a zaɓe. Saboda ba da matasa ake campaign ba, ba da matasa ake rally ba, bangan siyasa ma ba da matasa ake ba.
Everything da su ake.
To 'yan jarida, wannan 2027 election ɗin mu ma za mu taka rawar ganin mu matasa, wanda za mu nuna ma jam'iyyoyin da suka tsaya takara muna da muhimmanci.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran matasan da muke da su. Da ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.